Ni yanzu aka siyo kafan zinare aka bani, bana so. So that ni na ga irin ni'imomi da Ubangiji ya min sakamakon yanda ya yi na haka. Kullum ina ce ma mutane cewa mu ba ma buƙatan tausayi, sai abin ya ma mutane ban ƙwarere haka. Mu ƙarfafa gwiwa muke nema, tausayi baya mana komai. Amma da zarar na fara wani abu ka ƙarfafa min gwiwa, to ina mai tabbatar maka al'umma da yawa za su amfani. Sunana Shamsuddin Abdullahi, kuma an haife ni a garin Zazzau, jihar Kaduna. Na fara karatu tun daga matakin primary har zuwa MSc. Na karanta harkan hada-hadan kasuwanci. Ina da shekara 33, sannan kuma ni ɗan kasuwa ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa, sannan kuma jagora a cikin mutane masu bukata na musamman. An haife ni lafiya na lau, don akwai hotuna da suka nuna cewa na kusan kai shekara 5 zuwa 6 lafiya na kalau. So daga baya nakan ce bani da lafiya, jikina na ciwo, kafana na ciwo, zai ga kaman abu ne na ɗan zazzaɓi na lokaci ɗaya. So har Allah ya kawo ga cewa abin kuma ya canja gaba ɗaya, na dawo yanda nake yanzu haka, kaman ina primary 4 ko 3. Daga lokacin nakan gane cewa ba na ƙara girma na tsawo, kuma in ina tafiya nakan samu gajiya sosai. Instead of in ƙara tsawo, sai ina ƙara yin ƙasa, jikina na ƙara buɗewa. So ƙafafuwa na sun kai ma lokutan da cewa ba sa iya ɗauka na kamar lokacin da nake da ƙarancin shekaru. Lokacin da na gano haka, ba cikakken wayo ko hankali da zan ce ni bai dame ni ba. Kawai gani nake yi cewa ba wani abu bane, kawai dai ni am different dai, kaman ba kowa bane, kuma haka dai zan ci gaba. To bai damuna. Daga baya ne dai abin da ya fara damuna, lokacin da na fara hankali, na ga a wasu abubuwa da yawa a rayuwa da bana iya yi. So lokacin ne time to time sai in dinga kukan rashin kafa. Karfin gwiwa ta kullum ina ga mahaifiyata ce, don mamana na kai kusan primary 6 tana goya ni a baya ta kai ni makaranta. Duk da za ga yara su tono la an goyo shi kaza kaza, wani ya irin tafiyanka, wani ya kira ka da suna yaka. To ta kan tsoratar da ni, in bai ka karatu ba, ba za ka yi kuɗi ba. Dan ₦2, ₦1 nan. So ina ganin kawai karatun nan shi ne zai bani shi. So in za ta bani, za ta ce min, to ka yi karatu, kai ma gobe za ka ba wani. Na samu service dina a nan FCE, wanda take FUE yanzu, inda na fara da koyarwa da ɗalibai. Nan ma ɗalibai sun motivating ɗina. Wata lokaci sukan yi maganan ne, amma ni motivation suke bani.
Even the chemicals that when you close it, they can emit it outside. So you can be in contact viruses and other fungal and germs.
Buri na aini ina ganin tun ina SS3 na ce musu ni buri na in zama professor, so that in canja labarin rayuwar mutane masu bukata na musamman.
Ba abin da za mu ce ma Malam Shamsu sai dai mu ce alhamdulillah, sabida muna gane karatun shi, sannan kuma yana ƙoƙari yadda ya kamata. Babu raini tsakaninmu da malam, sai dai girmama juna.
Yana ƙoƙari ya gan cewa wannan abun bai hana shi yin abin da yake so ya yi ba. Aikin da aka sa shi, sai ga ƙoƙari ya yi abin shi yadda ya kamata. Yana da kurjini, yana da hazaka, kuma yana da alaka da mutane.
Rayuwana da al'umma a cikin gari, especially a community din da na taso, gaskiya ina ganin zan ce maka ni kaman sarki ne, don kusan al'umma na sona, abokaina na sona, family na na sona. Wanda ma bai taba gani na ba, in ya gani za ga Allah ya sa mishi soyayya na a zukatan shi. So shi yasa nakan ƙara samun ƙarfin gwiwa sosai. Akwai ranar ma da muna fira da abokaina, ce musu nake yi, ni yanzu aka siyo kafan zinare aka bani, bana so. So that ni na ga irin ni'imomi da Ubangiji ya min sakamakon yanda ya yi na haka, cewa to me bai nan yi ba? Na yi karatu, masu kafa sun yi. Ina kasuwanci daidai gwargwado, masu kafa na yi. Ina harkan siyasa. To ai ni ba abin da na rasa, ni ba abin da Allah ya rage ni da shi, face dai kawai Allah ya yi ni daban a cikin al'umma. Abin da nake sa ni kuka wata lokaci, kukan zuciya, shine yanda mutane ke kallon mu a mutane gajiyayyu, mutane walakantattu, mutanen da iyayensu Allah baya son su, shi yasa suka haife ni. Wani physical abu, wani abu ne da ake gani a fili, shine ake amfani da shi wurin tauye mana abubuwan da dama da za mu iya. Kullum ina ce ma mutane cewa mu ba ma buƙatar tausayi, sai abin ya ma mutane ban ƙwarere haka. Mu ƙarfafa gwiwa muke nema, tausayi baya mana komai. Amma da zarar na fara wani abu ka ƙarfafa min gwiwa, to ina mai tabbatar maka al'umma da yawa za su amfana. A gidanmu mun kai yara mu wurin 100 ko 100 da wani abu, ni kaɗai ne duk family mu ba wani irin halitta na, ni kaɗai ne nake da irin wannan halittan. A kuma cikin mu ɗin sai Allah ya zaɓe ni, ya nuna mun fifiko da soyayya. Na yi karatu a Najeriya, na yi karatu a Birtaniya, Sannan kuma na dawo nan, al'umma na so na, ina harkan yau da gobe. Wannan abun yakan nakan zauna a ɗaki ci inda fa ina da kafa kila wannan opportunity ba zo ba. So inda fa ban yi karatu ba, da wannan opportunity ba zo ba. So ni ne ma nake nema yanzu a rayuwa. Wannan labari na cewa naƙasa a ƙasar Hausa wace abu ce wadda kamar cuta ce da za ka iya cutar da wani, don shi yasa muke samun ma matsaloli in terms of mu'amalan abokatayya da kuma aure da kuma wasu irin a hidiman yau da gobe. Dalili kawai kyama ta halitta, kyama ta yanayin sura ta jiki.
Tabbas dukkan mutumin da ya haɗu da larura irin wannan dole ne ya fuskanci ƙalubale kala daban-daban, tun daga gidansu, gurin zamantakewarsa, makaranta, kasuwa da duk inda ya je. Ba don komai ba sai ganin irin halittarsa ta bambanta da ta raguwar mutane. Amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, jikinsa bai mutu ba, domin ko da yaushe yana samun ƙwarin gwiwa daga gurin mahaifiyarsa. Ya manta da dukkan kashe masa gwiwa da jama'a ke yi a yayin da ya fito, domin dukkan wanda ya gan shi dole za a riƙa aibanta surarsa. Wasu su faɗi dukkan abin da suka ga dama, wasu a bayan kunnensa, wasu kuma su yi a gaban idonsa ma. Amma duk da haka ku duba ku ga yanda rayuwarsa ta kasance. Yana yin rayuwa mai kyau, rayuwa ba ta ƙasƙanci ba, wanda inda a ce ya biye wa raguwar mutane, ya biye wa kashe mai gwiwa da jama'a suke yi, to da tuni yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Da tuni yanzu yana kan layin tituna, yana hawa ƙaramin keken guragu, yana yin bara, sai abin da aka samu a bashi, wanda ba shi da ƙwarin gwiwar da zai iya ci da kansa, ballantana ma har ya ci da iyayensa, ya taimaki 'yan uwansa, har ma ya gina rayuwarsa domin ya yi aure ya kuma hayayyafa. Amma ku duba ku gani yanda yanzu rayuwarsa ta kasance. Ya yi karatu, ya je ƙasar waje, ya yi karatu, yana da ilimi cikakke, sannan har ma koyar da ɗalibai yake, wanda a hirar da kuke ji ɗalibai kansu sun ce suna jin daɗin koyarwarsa, kuma yana da kyakkyawar mu'amala da su, kuma sannan ba sa raina shi ko kaɗan. Saboda me? Saboda irin baiwar da Allah ya bashi. Hakan ya sa ma ya ce shi ba ma ya son ƙafa ko ta zinare ce, ya fi son Allah ya bar shi a yanda ya gan shi. Haƙiƙa wannan labari na wannan bawan Allah ya sa ni kuka. Wallahi sai da hawaye ya zuba a idanuna, domin akwai tausayi, akwai al'ajabi, akwai kuma darasi. To darasi ga waɗanda suke da nakasa irin wannan, da kada su kashe zuciyarsu, su fidda rai cewar su wasu mutane ne na daban wanda Allah ya keɓe, wanda ba za su da samu zama kamar mutane yanda kowa yake ba. Suna da damar da za su yi rayuwa mai kyau, mai inganci fiye da yanda kowa yake yi. Kuna gani dai yana siyasa, malami ne, ɗan kasuwa ne, dukkan wani ɗan adam da yake ganin kansa a matsayin wani da Allah ya ba shi dama, to Allah ya ba shi wannan dama. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Allah Ubangiji ka sa wannan ya zama darasi ga rayuwarmu gabaki ɗaya.